Barka da zuwa Asirin Ɓoye TV. Idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mana subscribe domin samun sababbin sirrikan mu mujarrabai da zarar mun ɗora insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A al'ummar wannan gida ne muna fatan alkhairi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka insha Allah. Muna amfani da wannan dama mai mutane godiya bisa buguwa da ake ta yi, ake gaisawa da kuma saƙon barka da sallah. To wannan tasha mai albarka kuma tana muku barka da sallah duka al'ummar musulmin duniya ma gabaki ɗaya, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma yau mun zo muku da wani sirri na farragu ne na yankan shakku, wanda shi wannan sai ta ɓaci ake ɗauko shi, kuma ba mun kawo ne domin a cutar da al'ummar manzon Allah ba. Kun sani mu duk abin da za mu kawo muku muna kawo muku abu ne wanda kowa don kuma ba in ka ajiye gaba zai iya yi ma amfani. To insha Allahu yau kuma ga mu da sirri na wa iz farraqna bikum. Wa iz farraqna bikum, wannan sirri ne na inda ba ka zato insha Allahu. Yanda ake yi shine in ka zo wa iz farraqna ɗin nan wajen wannan ƙawun ko ince wannan ƙambin, za ka buɗe wannan ƙwan mai ruwa ɗin. Eh, buɗe ta ake yi. Bayan ka buɗe ta sai ka rubuta sunan wayanda ake so ɗin a raba sama da ƙasa kenan. Sunan namijin a sama, sunan macen a ƙasa. Bayan ka rubuta wannan insha Allah buɗe ta yi, a buɗe sama da ƙasa insha Allahu. Aka buɗe ta sama da ƙasa, sama sai a sa sunansu, sai a fara sa sunan namijin daga sama. Daga ƙasa sai a sa sunan wanda ake buƙata a jiki. To abin da za a yi shine za a samu waje mai tsarki za a samu, saboda ayar Kur'ani ce gashi nan dai kuna gani. Bayan an rubuta wannan an buɗe wannan ƙwan an rubuta, sai a zo wajen bikun ɗin nan cikin wannan mi'aran, kun ce wannan mimun ɗin nan ita ma sai a buɗe ta, ita ma ta yi ƙatuwa sai a rubuta ta. Sai a je a samu waje mai tsarki, a haƙa rami a binne ta ko a samu wani ƙaton dutse a ɗora mata sai a dawo gida. Bayan an dawo gida sai a zo a yi wannan wuridin wa iz farraqna bikum, ana faɗin suna. Wa iz farraqna bikum, ana faɗin suna. Wa iz farraqna bikum, ana faɗin suna insha Allah. To in zan samu ni dai mutum ya dai yi alwala dai sosai. Ana wa iz farraqna bikum, sai ka ce wane da wance. Wa iz farraqna bikum za ka yi wannan ne adadin, kun san dai adadin babban adadin wanda ake yi. Amma wannan karan za ku ji ya sha bambanci. Za ku ji 6,660 shi kuma da ɗaya yake. Yau adadin na neman rauhani kenan. 6,641, 6,641. To haka za ka yi. Sannan kuma bayan ka gama wannan, to layan ma in son samu ne sai a yi biyu kuma. Sai a samu wata za a je a saka ta a irin wajen da ake hura wuta kenan. Insha Allah inda dai ake girki yau da gobe. Zaka iya zuwa ko ka binne a ƙasa ko ka sa inda dai wutar dai za ta dinga ratsa wannan. To wannan wallahi in dai ka ga wannan, ka yi wannan ka ga ba a rahoto kawai ka haƙura. Na gama amma wannan mujarrabi ne, shi yasa na daɗe dai. To idan dai mutane dai an ta damu, an ta damu na Allah an ce a fito da bugu ɗaya, bugu one bugu one tashi, shi yasa na ce to shi kenan dai. Bari muyi ba da wannan ɗin, amma dai kamar yadda kuka sani na gaya muku a kiyaye, a kiyaye kar ni ban ce a je a cutar da wani ba. Ban ce a je a cutar da wani ba, ina gaya muku kuma wallahi duk wanda yayi da niyyar cuta mutum yana zaune ko kuma haka kurin don ba ka son wane ka je ka yi musu ko kuma kana ganin masoya ne, ka san kai ba aura za ka yi ba wani kuma ya zo yana so ka zo ka raba su ko mutanen kirki, to wallahi gaskiya ni dai bazan yafe ma ba a wannan dai ta ɓangaren. Amma dai wani ɓangare ne mutum ne wani ne yake son ya lalata wani ko wani wane ne, to insha Allahu wannan za ka iya yi. I liking, I sharing daga ɗan uwanku mai Asirin Ɓoye TV insha Allah.